Zo zo zo, fito fito nan. Eh? Wuce wuce wuce. Eh?
Na.
Gaya mun gaskiyar lamarin. Gaya mun.
Dama abin.
Eh? In baka faɗa min gaskiya ba, zan ta dukan ka a nan wurin, yana kakkarya ka wallahi.
Zan gaya ma. Shine akwai wani lokaci da ta zo, sai ta same mu a mazaunin mu na cikin wannan kangon, shine sai ta ce mun.
Idan muka mai da hankali muka yi wannan aikin, to kowa zai samu abin da na ambata don cimma burinsa. Kuma ina buƙatar kowa ya riƙe sirrinsa don mu cimma nasara.
Su'ali, Hajiya, na da tambaya. Idan muka kammala aikin yawa gaba ɗaya za a bamu ko kuma sai mun kammala?
Wannan shine ƙa'ida. Zan kasa 30% kowa in bashi, sauran kuma idan kuka kammala.
In Allah da ba za a samu matsala ba, insha Allah za a yi duk abin da ya kamata na sirri a ce ya. Ya Alhaj. Lafiya alhamdulillah, ya kira. Ma daura. Haba, haba Alhaji, ni makale ai kwaɓa ta bata ruwa. Za a yi duk abin da ya dace, kar ka damu. To zan turo ma mutum biyu, ba matsala. Ma daura, ma daura.
Kuma ina buƙatar idan muka kammala aikin nan, kowannen ku ya sanarwa Hajiya, saboda ita ce mahaifiyata.
Ba matsala. Duk abin da kika furta za a aiwatar kuma za a kiyaye.
Wallahi ka ji abin da ya faru kenan. Wallahi tallahi ba ruwana. Wallahi tunzuri ne wallahi. Wato ainihin su suka tunzura ni wallahi ne. Na hura wuta.
Tashi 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 tashi.
Allah da.
Wuce ne ce ma. Ni ka zaga? Ni ka zaga?
Gaskiya kamata ku je ku gaisa da Aisha. Yau idan baka je ba, gaskiya ta ce baka da kirki.
Ba wai ba ni da kirki ba ne. Kwata-kwata ni yanzu ba na son zancen mace ma. Hiran mace ma ba na so, balantana in tashi in je wurinta. Saboda ka san halin da na shiga yanzu, mace ne ta sa ni a ciki. To ni kwata-kwata ni ba na so ma in je wurin wata mace kurin. I need some time. Abokina, I need rest. I need rest. Ina so in ɗan huta gaskiya.
Abokina, kada ka da zuciyarka. Kai fa namiji ne, jajirtacce. Irin wannan abin da ya faru a kanka, sau nawa ya faru a kan waɗansu ta dalilinka. Haka, kai ma ka danna zuciyarka. Idan har baka je ba, gaskiya ni ba zan ji daɗi ba. Domin kullum nakan gaya mata kai, ita ma tana son ganin ka. Kaga yanzu idan baka je ba, za ta fahimci akwai wani abu. Saboda na gaya mata ka zo. A ranar da muka yi waya da kai na fara ma muna tare da ita.
To shikenan. Bari zo mu tafi.
Alaikum salam.
Na'am, ya gida?
Lafiya lau.
Sannu da zuwa.
Ya.
Wannan shine baba abokinka wanda kake gaya mu?
Shi ne.
Allah sarki, sanda zuwa.
Lafiya abokina, me yake faruwa?
Wannan ita ce Suwaibar da nake faɗa maka. Suwaiba, Allah ya kama ki, Allah ya tona asirinki, macuciya, mayaudariya, maci amana, ai damfara. Yau Allah ya kama ki kuma sai ya ɗauki fansa. Wallahi tallahi ni ba zan yadda ba wallahi.
Bawan Allah, da Allah kana da hankali kuwa? Kanka ɗaya?
Dan Allah ku sanar da ni, wai me yake faruwa ne?
Babu shakka ni ce Suwaiba, wanda Yusuf ya sani a baya. Na aikata mishi wannan abun ne sanadiyar cin amanar da ya yi wa yayata, aminiyata, wacce duk duniya ba ni da kamanta, wanda sanadiyar haka ya sa ta rasa ranta.
Fati, na kasa gane me ke faruwa ne. Ko na yi miki wani laifi ne? Ya kamata ki sanar da ni in dai da akwai wani laifin da na yi miki.
Ni ba laifin da ka mun. Kawai dai ina cikin wani yanayi. Amma ba abin da ka mun.
Kina cikin wani yanayi? Look Fati, idan da akwai wani abu, ya kamata ki sanar da ni. Ki tuna fa da yadda muka daɗe muna son juna. Shekara da shekaru muna tare, ba a taɓa samun wata matsala ba. Sai da aka ɗauko maganan aure, shikenan kwatsam sai kuma fara ganin wasu irin abubuwa daban-daban. Ki gaya min gaskiya don Allah.
Hello, my sweetheart.
Ya kake?
Lafiya lau wallahi, ya gajiya? Na jin daɗi kuma na ga kin yi kyau yau sosai da ranar nan. Kullum na ce in ɗan zo in ganki da ranar nan ko?
Ai na ji daɗin zuwan Wallahi.
Allah. Sai kuma na biya ta wani ɗan supermarket haka, na ga suna sai da kaya na zamani haka masu kyau. Rigar na ce kai, wannan rigar zai miki kyau sosai ko? Kin ga irin su wannan za su miki kyau.
Kai, amma wallahi yana da kyau. Kai, na gode darling. Kyau sosai.
Latest ne ai.
Wallahi yayi kyau.
Latest ne, sabon fitowa ne.
Gaskiya na gode darling.
Ga Royal. Kin ga Royal? Royal Casino kenan. Shine latest.
Hawa.
A turare ga baki ɗaya ba turare latest kamar shi.
Allah sarki, shine ka siyo mu?
Kin gan shi nan.
Wannan duk nawa ne?
Ya yi kyau ko?
Wallahi chocolate yayi kyau.
Bari in sa miki a ciki saboda kar ya ƙoƙe glass ɗin ba.
Eh. Amma gaskiya darling, na gode sosai. Allah ya bar mun kai.
Eh. Haba ai in gaya miki. Wannan abun da kike gani, wannan ai ba wani abu ba ne. Wannan dan wucewa zan yi fa na ga ana sayarwa na siya na ce miki kar ki damu da Allah don me shi da Allah kin ji ko?
To shikenan, na gode.
Eh, my sweetheart.
Na gode.
Fati, da kin fito kin min bayani, ai da na san cewa kin daina yayina ne. Daman masu iya magana sun ce soyayya tsuntsu ne, yakan tashi daga kan wannan bishiya ya koma kan wata bishiya. Na yi imani da Allah akan cewa duk abin da ya faru a tsakanina da ke ƙaddara ce. Saboda haka dole ne in zama mai tauhidi akan abin da ya faru. Fati, na haƙura da ke Gaskiya abin da na gane ma idona alama ne na cewa son maso wani ƙoshin wahala. To amma ina baki shawara da ki iya takunki, ki kuma iya tuna tarbiyyan da aka yi miki a gidanku. Kar ki yadda wani dalili ya canja miki shi. Daga ƙarshe kuma, har ga Allah ni na tafi kenan. Na tafi kuma ba zan dawo ba. Abin da ya wuce ya wuce. Kuma don Allah, ba na miki fatan sharri. Amma duk wani abin da ya faru ko kuma zai faru tsakaninki da ke da wannan sabon saurayin naki, don Allah don Annabi, kar a neme ni. Kamar yadda na faɗa ne, na tafi kuma ba zan waigo ba. Sai an jima.
Lafiya na ga jikinki yayi sanyi haka?
Babu shakka na yi nadaman abin da ya faru. Shi ɗan ya yi tasiri a kanmu. Me yasa ba za mu bari sai mun yi aure ba? Wallahi na yi da na sanin wannan abin da ya faru a tsakaninmu.
Wannan ma da ya fara tsautsayi ne. Kin gane? Kuma insha Allahu ba zai ƙara faruwa ba, kin ji ko?
Allah ya sa da gaske kake.
Haba Allah. Kar ki damu, kun san ni tsakanina da ke ba haka, ki dan kalle ni mana ko zan ji daɗi. A gaskiya kin bani mamaki. Ya za a yi ki bari ki ɗauki ciki? Bayan yanzu da yawan 'yan mata ba sa yarda su ɗauki ciki. Haba.
To ai ni ban sani ba ne. Shi yasa ni tun farko ban so wani abu ya faru tsakanin ni da kai ba.
Look, kin gane ne? Ni yanzu abin da nake so da ke shi ne zan ɗauki kuɗi in baki ki je ki zubar da cikin nan kawai.
In zubar? Sai dai ka kai ni in zubar. Dan ni ban san inda ake zubarwa ba.
Haka baki sani ba, ni yanzu zan ɗauki kuɗi in baki ki je ki nema, tunda ni ma baƙo ne, ban taɓa yin wannan abu ban da in sani. Zan ɗauki kuɗi in baki ke ki je ki san yadda zaki da shi kun.
Kai baƙo ne?
Ba abin kin gane ne? Tun farko ki riga kin yi kuskure, bai kamata a ce ki bari ki ɗauki cikin nan ba. Haba, ai yanzu mata ba sa bari su ciki ai.
Ya yi kyau, tunda haka ma za ka ce mu, shi kenan.
Ni kaɗai na san Fati, kuma ni kaɗai na san abin da ya kashe ta, wanda duk duniya ba ni da kamanta a rayuwata. Cikin da kai mata, muka je domin a cire shi, shine aka bata wani jiko. Ta sha ta mutu, wanda a lokacin kafin ta mutu take bar min wasiya da cewar kai ka mata cikin, kuma ka yaudare ta, kuma ka wulaƙanta ta, kuma ka gudu ka barta. Ni kuma na ɗauki alwashi sai na ɗaukar mata fansa. Kuma bayan an gaya min garin da kake, dama ina da hotonka. Na yi maka haka ne don in koya maka hankali. Kuma duk kuɗaɗen da ka bani da gidan da ka siya mana, duka suna na a aje. Na bar su ne a matsayin diyyar 'yar uwata. Kuma idan kana da ja, za mu iya zuwa kotu.
Lallai na yarda da cewa duk abin da ka shuka shi za ka girba.
Allah ya jarabce ni ta yadda ban taɓa yin zato ba. Wannan abin da Aisha ta ban taɓa tunanin Aisha ta yi min shi ba ko a mafarki. Don haka ne na haƙura, na yafe mata. Dan Allah ka auri Aisha, domin duk wanda ya irin wannan abu ya kamata a jinjina masa. Ta yaudare ni ta hanyar kamun kai, sa'annan kuma ta yi silar shiriwa ta hanyar yi min jirwaye mai kaman wanka akan halaye. Wannan abu shi tsorata ni. Kuma idan na ce zan ɗauki fansa abu ban cika namiji ba. Domin haka ne na haƙura.
Allah ya saka maka da alkhairi. Amma ka cika gwarzon namiji. A ce wannan abin ya faru da kai, ka haƙura ka yafe mata. Idan ba za ka damu, ni zai hana ni bar maka Aisha ka aure ta.
Na riga na ɗauki ƙaddara. Ni abu guda ɗaya rage mun yanzu a rayuwa. In je in roƙi gafarar iyayena su gafarta min, sa'annan kuma in je an zaɓin da suka yi min hannu biyu. Domin yanzu na gane cewa abin da ya faru a gare ni yanzu ishara ne. Aisha, na yafe miki, amma dan Allah, dan Annabi, Aisha, ina roƙonki da ki yafe min. Da Allah, ni yanzu zan koma garinmu in je roƙi iyayena su yafe min.
Rashin masoyi bai da daɗi, nai takaicin huce haushi. Idaniyata na ta kuka, so ya cin min ban zato.
Rashin masoyi bai da daɗi, ka bar takaicin huce haushi. Tunda dai kai ka jawo kanka, ba ka ji daɗin rayuwa ba.
Da marmari so kamar da wasa yake shiga zuciya ya zauna. Yana da kyau duk abin da zabi mu dinga yin nazari ma'auna. Kun ji labari na ni dai za ku san ni na yi wa kaina. Da na san haka tun a farko abin da na yi ni ba za na yi.
Rashin masoyi bai da daɗi, ka bar takaicin huce haushi. Tunda dai kai ka jawo kanka, ba ka ji daɗin rayuwa ba.
Na ɗauki hanya na tafi za na je gun masoyiyata. Na ci ado na sanya kaya, ita ɗai na yi wa kwalliyata. Kudan na je sai na ga aboki na, kun ga dole na fusata. Sai na hau dokin zuciya, ban tsaya na ji ba asira.
Rashin masoyi bai da daɗi, ka bar takaicin huce haushi. Tunda dai kai ka jawo kanka, ba ka ji daɗin rayuwa ba.
Sai ta biyo ni tana kira na dai biris ban waiwaya ba. Sannan ta durƙusa gabana ta ce da ni, ka tsaya ka duba. Kai kaɗai ne a zuciyata, wani ba zan yi na'am da shi ba. Ga hawaye yana zuba fuskar ta, ni ban kula da shi.
Rashin masoyi bai da daɗi, ka bar takaicin huce haushi. Tunda dai kai ka jawo kanka, ba ka ji daɗin rayuwa ba.
Sai na ce kin saba da ni, a wanga rana za na barki. Don wanke ciwon zuciyata za na koma gun kawarki. Sai ta ce kada zuciya ta saka kai mun wanga aiki. Amma je ka babu komai, ba za in ja zani yau da kai.
Ta so da ƙauna muka yi kulli, ta yi nuni na so a fili, ba ta yi mun har a zuciya.
Rashin masoyi bai da daɗi, ka bar takaicin huce haushi. Tunda dai kai ka jawo kanka, ba ka ji daɗin rayuwa ba.
Ashe ita tun daga nan ciwo take ba a san da shi ba. Gashi ta yi zurfin ciki, ko a gida san bata faɗa ba. Kai har ta turo min da sako, na zo na ce ni ba za na je ba. Tun da dai kun ga ba fahimta, sakar ta ba za ta warware ba.
Rashin masoyi bai da daɗi, ka bar takaicin huce haushi. Tunda dai kai ka jawo kanka, ba ka ji daɗin rayuwa ba.
Zaune nake ina nazari, sai na ga an kawo wasiƙa guda biyu daban-daban, na rasa wacce za na ɗauka. Sai na fara ɗaukar ɗaya, na duba wai me aka saka. Sako ne daga ƙawar budurwa ta, wai ba za ta yi aure da ni ba.
Rashin masoyi bai da daɗi, ka bar takaicin huce haushi. Tunda dai kai ka jawo kanka, ba ka ji daɗin rayuwa ba.
A ɗayar aka ce da ni na sanya ciwo na so a zuci. Aka gargaɗan kar na zargi aboki ɗan asali na Bauchi. Sannan tana yin takaici tun da na ga zai mun azanci. Wai da ciwo za ta tafi, ba ta san inda za ta je ba.
Rashin masoyi bai da daɗi, ka bar takaicin huce haushi. Tunda dai kai ka jawo kanka, ba ka ji daɗin rayuwa ba.
Rashin masoyi bai da daɗi, na takaicin huce haushi. Idaniyata na ta kuka, so ya cin min ban zato.
Rashin masoyi bai da daɗi, ka bar takaicin huce haushi. Tunda dai kai ka jawo kanka, ba ka ji daɗin rayuwa ba.
Abba, dan Allah dan Annabi, ina roƙon ka gafara dan Allah da Annabi, ka yafe min. Ka yafe min dan laifin da na ma. Kuma ni yadda na amince zan auri duk wacce ka zaɓa min na aure. Dan Allah dan Annabi ka yafe min. Dan Allah. Dan Allah.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka yafe mishi tunda ya gane kuskuren shi, kuma in Allah yadda ba zai sake ba. Allah subhanahu wata'ala ma mune mishi laifi ya gafarta mana.
Yusuf, na gafarta maka, na yafe maka, amma ina mai umartar ka je ka samu Malam Musa, ka nemi gafara a gurinsa, kuma ka je ku sasanta da wannan yarinyar.
Kira Abba, na gode.
Ka je ka same shi.
Yau kuma kai ne ka kuma dawowa? An tuntun na cire ka a raina. Dama a baya na faɗa maka cewa ba gayyatan ka na ka zo ba.
Na san na yi kuskure a baya. Na kasance tamkar makaho. Ina cikin ɗimuwa na abin da ba zai fushe ni ba.
Kamar yadda na faɗa maka a baya, ba gayyatan ka na yi ba, kai ka kawo kanka. Amma duk da haka ban wuce cin mutunci a wurinka ba. Ina ga ma na aure ka, ai wulakancin sai ya wuce haka.
Don Allah don Annabi ina so ki yi haƙuri Balaraba. Na yi nadama yanzu. Don Allah ki yi haƙuri. Don ni ko zuwan da na yi a baya ma ban fahimci haka ma kike da kyau ba wallahi.
Ya za in gane cewa idan har ka aure ni ba za ka wulaƙanta ni ba?
Halayenka ya daɗe da fitowa fili ƙarara. Ina so ka sani cewa zuciyata ta daɗe da fitar da mijin da take so ta aura. Shine mai ilimi da haƙuri, mai yakana da tsoron Allah. Ko da ba shi da kosisi, na san zai riƙe ni kamar yadda Allah ya tsara miji ya riƙe matarsa.
Na san duk abin da kika faɗa gaskiya ne, kuma ni na amince cewa na miki laifi. Ina so dan Allah dan Annabi da ki yafe mu. Kin san ko Ubangijinmu da ya halicce muna yi masa laifi da ya yafe mana kuma muka roƙe shi gafara. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan aka yi maka laifi ka rama daidai abin da aka yi ma, amma abin da ya fi ka yi haƙuri. Dan Allah dan Allah Balaraba ki haƙuri, ki yafe mu. In Allah yadda ba zan ƙara miki wani abu makamancin irin abin da ya faru a baya ba da Allah.
Ismail kenan. Kai dai baka mantuwa.
Ai ya zama dole kullum in dinga tunawa Aisha. Domin kin wani abu da wanda ya kamata a kira ki mace mai kamar maza kwari ne babu.
Ni dai ka daina wani ƙara min ƙaton kai, ka ce kawai labari kake so in baka kuma bari in baka. Admission ɗin da na kawo maka, na ce maka na samu a Katsina admission letter. Sun bani admission 2 years program accounting.
Congrats fa. Gaskiya na miki murna. Allah sa ya sa.
Amin amin.
Amma gaskiya Aisha, kina da naci, kin fiye kafiya. Wato sai da kika kin samu admission ɗin nan sannan hankalin ke kwanta.
Eh, to ai ka san ni in dai akan karatu ne ina da naci. Saboda me? Saboda ni ina so in gani ko da yaushe kawai ina cikin karatu.
Gaskiya ne. To, wani ce gashi auren mu kuma ya zo kusa. Yanzu idan muka yi aure kika tawo Katsina, kina nufin ba ni zan zo mu tare tare da ke kenan?
To ba sauran wata 6 ya rage ba, tunda dai kaga bikin mu shekara 1 da rabi aka saka. Kaga in yaso sai in ɗauki part time ai ina zuwa ina dawowa.
Ko ba haka ne ba? Ke ma kin tunani wallahi haka ne ba. Ko ba haka ne ba, abin da zai gagara.
Ai na ga kaman ya fi ko?
Da biyar intelligent.
Na yi haka ne don ɗaukar fansar ƙawata, aminiyata.
Lallai Aisha kin cika jaruma. Wato yanzu a taƙaice dai jaruma zan aura kenan.
Ismail kenan. Na gode da ƙara min ƙaton kan nan da kai.
To, alhamdulillah, na yi farin ciki kuma na ji daɗi. Da Allah ya sa da kai da kanka ka fahimta cewar abubuwan da suka faru baya ba kuma muna yi don mu cuce ka ba ne. Muna yi ne don mu sa ka hanya ta gari. Ka sani duk abin da yake faruwa a baya. Na ji a kunne na kuma na sani. Shi yasa na ɗau wannan mataki a kanka. Kuma yanzu na sani ka nutsu kuma gaskiya na yi farin ciki. Saboda haka ne ma nake so in baka wani sashi ko wani ɓangare na kasuwanci na. Sannan kuma aure in ya tabbata za a tare, za ka tare ne a sabon gidana da na gama na kan tudu.
Na gode sosai baba, Allah saka da alheri. Na gode sosai, Allah ƙara nisan kwana. Umma, a mun godiya wurin Abba.
Yusuf kenan. Alhaji an gode madalla, Allah ya saka da alheri. Allah ya daɗa girma. Allah ya ɗaukaka ka. Yanzu ka san cewa ba yadda za a yi iyaye su haifi ɗansu su ce ba sa ƙaunar shi ko? Sai dai su ce ba sa son halin shi. Amma kuma duk lokacin da ya gyara za su jawo shi a jikinsu. To yanzu ka tabbatar da cewa Alhaji mai ƙaunarka ne ko?
A sosai kuwa, saboda faruwar wannan abin ya sa na fahimci wasu abubuwa da yawa a rayuwa. Na gane a baya na yi kuskure sosai, kuma wanda in Allah ya so ya yarda ba zan ƙara maimaita irin wannan kuskuren ba. Ni dai abin da zan ce a nan shine na gode ma Allah kuma na gode muku iyayena.
To alhamdulillah, wannan ya nuna irin nutsuwa da ka yi, kuma za mu ci gaba da addu'a Allah ya ƙara kyautata wannan nutsuwa taka.
Ai ka san haka Allah yake ikonsa. Yau gani a matsayin matarka.
Aisha kenan. Haka Allah yake al'amarinsa Aisha. Gaskiya ne. Aisha.
Ni ce kuma Aisha?
Wallahi kin gane ne sunan ne yake haɗe mun. Aisha da Balaraba sai su dinga haɗe mun. Ki haƙuri, ki haƙuri kin ji. Balaraba kenan. Ikon Allah yau gashi kin zama matata. Balaraba. Balaraba. A'a. Ya gajiya? Ya hanya? Alhamdulillah.
Cikin dare kuka yi ne haka wai?
Wallahi mun taso tun wurin magariba.
Tun wurin mangariba?
Tun magariba muka taso.
Ah, Allah sarki.
Wallahi.
Kun zo lafiya?
Lafiya lau. Wato mun zo mu surprise ɗinku ne. Sabila da mu samu halartar zuwa bikin ku ba. Shine muka ce mu zo wannan lokacin.
Ok, a Allah sarki, ai kun kyauta wallahi. Na mu shiga ciki mana. Mu shiga. Bismillah, bismillah, bismillah. Mu je, mu je, mu je. Ai na ji daɗi sosai wallahi ai da gan ku. Amma fa kun yi dare fa. Ai wato Ismail, ban san haka aure yake ba. Aure daɗin gaske yake, ai ya kamata a ce kuma ku gaggauta yin naku.
Yoto gori kake mana? Kada ka manta ba abin kawai yanzu ne ba. Ko ya cika shi amarya.
Gaskiya ne suna. Sweetheart, bari in je waje in dawo.
Okay.
A haka abin yake, bari dan duba ba ina zuwa minti 2.
Tafi amarya kin yi girki.
Wallahi duk da wa'annan abubuwan da suka faru, har yanzu zuciyata ta kasa amincewa da Balaraba, kuma ba zan taɓa jin daɗin auren nan ba in dai ba ke na aura ba, bayan da za a ji daɗin auren nan. Don haka ni yanzu na dawo gare ki domin ansa tayin da Ismail ya yi min a baya. Ya kamata a ce mu ajiye komai, mu manta da duk abubuwan da suka faru a baya, don Allah.
Wai na suka je ne?
Sun fita.
Yusuf, baka san ba na son ka ba? Yusuf, ba na ƙaunar ka. Ba na ƙaunar ka. To bari ka ji in gaya maka. Inda a ce ina son ka, wallahi Allah ba zan maka abin da na maka a baya ba. Don haka ka cire maganan aure tsakanin ni da kai, ba zan aure ka ba.
Kar ki haka, Aisha. Tabbas na san kina son Yusuf. Kuma kin tabbatar min da cewa kin tausaya masa. Za kuma ki yi aurensa. Saboda ke yi shiru. In ko kin yarda za ki taimake shi kuma kin tausaya masa, za ki yi aurensa. Tunda dai don ke ya shiru. Ni kaina zan fi samun kwanciyar hankali in kika aure sa. In dan dai ni ne Ismaila, na haƙura ki aure shi.
Kai dai ka ce ka haƙura da bakinka.
Tabbas zan iya sadaukar miki da shi. Zan iya sallama mishi ko da raina ne. Sabila da Yusuf ya mu halarci a baya.
To in ko haka ne, kai ma ya kamata ka saki Balaraba shi ma ya aura.
To ai in dai haka ne, ai ni ba wani abu wannan. In dai har shi in ya yarda zai aure ta.
In har kai ka yarda, ni na amince.
Gari ko? A'a. Eh. To ai mun yi da su dama ga baki ɗaya da baba, yanzu za su kawo kayan da duka. Okay. A kasuwa ta yi kyau yanzu, ai alhamdulillah. To shi ke, Allah ya sa mu dace. Eh. Okay. Ya faɗa min, ya faɗa min, ya faɗa min ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Wa alaikum. Eh, okay, to shi kenan ma zan minti 2 na yi baki, zan kira ka anjima. Malam Ismail, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Balaraba! Balaraba! Zo, mun yi baki, mun yi baki. Zo, mun yi baki.
A gidan nan?
Kwana biyu, Balaraba, kin ga abokina nake ta faɗa miki, Ismail ɗin nan. To bai samu damar zuwa bikin mu ba.
Ko kuma sai kuke zuwa cin amarcin Tun da aka yi bikin nan ba zo ba sai yau.
Amana.
Ana na fushi da kai ne ai. Na ce ba za ka zo ba.
Amana afuwa, amana afuwa da Allah.
Bismillah ku, bismillah.
Amarya baki a lefi.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Sannan ku ba.
Ango kenan.
Ka ga yadda na kawo wani fresh, ka wani canja, ka yi kyau.
Ban san zaulaya.
Kai dama a shaka aure yake?
Ban san zaulaya, ban san zaulaya, Ismail.
Wannan ai ba zaulaya bace ba. Ko ma za ku yi za ku gani.
A haba. To bari ka ji, shikenan, abinci take dafa min mai daɗin gaske nake ci, shi yasa.
Kai ki samu damuwa. Mu ma ai kaman yanzu ne ko?
Allah ya yarda. To amarya, ango, ga amaryarmu na a riƙe mana ita amana, domin na san halinku. Na san halinku maza.
A insha Allah, ayin Allah ya so yarda. An Balaraba, je ki kawo musu abinci.
To.
Kawo musu abinci. Wala Ismail. Wala Ismail.
Ango kenan. Ango na amarya. Alhamdulillah. Thank you very much for mun gode.
Mun gode, aka saka da alkhairi.
Sai dai ina da wata 'yar guntuwar wasiya da nake so na yi muku. Zaman aure haƙuri yake so. Ina so ku yi haƙuri da junanku. Allah ba ku zaman lafiya.
Amin.
Allah ba ku zaman lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya kawo namu.
Amin, amin. Ni kuma daga ƙarshe ina miki addu'a Allah Ubangiji ya kawo ƙazantar ɗaki.
Amin, amin. Wai har za ku tafi? A to mu je mu raka ku, mu je mu raka su. Malam Ismail kenan, gaskiya I'm very happy wallahi, na ji daɗi sosai. Sosai sosai.
Thank you very much.
Ina so zan yi magana da kai minti 1 zuwa 2.
To shi mu je mu raka ku moto ko mu je. Mu je mu raka.
Dakata. Wani magana kuke da ita?
Ce mun ta yi in riƙe ki amana. Ko ba ta faɗa abu mai kyau ba?
Ana ta wata magana kuke yi a shi yasa.
A'a, to wani magana za mu yi ita? Abin ta faɗa mun na ce mata ai dama ya kamata haka.